Da idan ka zo ƙofar gidansa, ƙwanƙwasa za ka yi ka shiga kai tsaye, za ka same shi a falo. Ku zauna kuna hira da shi, kuna tattaunawa, yana tambayar ka me matsalolin al'umma, me al'umma suke so a yi musu.
Na'am.
Amma daga ya ci, sai ka ga ganinsa, in ka ji an ce yana nan, in ka ji an ce ya zo, sai ka ga ganinsa akwai gate 10. Sai ka wuce, sai ka tsallake matakai guda 10, sai ka ga wancan, ka ga wancan, ka ga wancan, ka ga wancan.
Wato sai ka tsallake matakai guda.
Wannan fa idan ka ma gan shi kenan.
To baka ganin hakan duk yana da alaƙa da tsaro, tsaron lafiyarsa da sauransu, kasancewar yanzu shi wani shugaba ne a cikin al'umma?
Wannan yana da alaƙa ne da tsaron aljihunsa.
Ba na lafiyarsa ba kenan.
Ba na lafiyarsa ba. Da can ba shi da lafiyar, ai yana da lafiya.
Na'am.
Da can ba masu kawo masa hari.
To amma da can ai bai zama wannan, bai samu wannan matakin da ya samu a yanzu ba. Mai yiwuwa ko saboda samun wannan matakin ya zama wani shugaba daga cikin shugabannin al'umma, dole a bashi tsaro, tsaron da zai tsare lafiyarsa da iyalansa da dukiyarsa, ya samu nutsuwa ta yadda zai gudanar da mulki na al'umma cikin nutsuwa ba tare da matsala.
Ai a lokacin da kake mulkin al'umma, in dai mulkin kake na gaske, to duk wanda ya ganka sai dai shi ma albarka ya gaba. Ba mai neman ka da sharri. A lokacin da kake neman takara shine kake da abokanan gaba.
Na'am.
Wancan yana neman abin da kake nema, wancan yana neman abin da kake nema, kun kai biyar, shida, bakwai. A lokacin ne idan wani abu zai same ka ake tunanin za a iya maka wani abu. A lokacin ne ya kamata a ce kana da kyakkyawan tsaro. A lokacin da ka zama shugaba, kowa abokin faɗan naka da abokin takarar taka ya ba da kai, ya sallama cewa kai ne shugaba.
Wato kowa ya aje kayan yaƙi.
Yanzu kowa ya ajiye kayan yaƙi, ba ka da abokin faɗa. Abokin faɗanka shine alƙawuran da kai wa al'umma.
Na'am.
Idan ko ka biyo hanya hanya ɗaya bayan ɗaya kana warware waɗannan alƙawarurruka, to sai ka zama na mutane. Babu wanda zai nemi ya cutar da kai, babu wanda zai nemi ya zalunce ka.
Saboda ka cika waɗancan alƙawarka da ka ɗauka.
Saboda ka cika wannan alƙawari, ka zama adalin shugaba. Ba za mu ce ba wasu barazana ga harkar lafiya ka ba, kana buƙatar tsaro, amma mutum ne yake kai kanshi ya ɓoye inda mutane ba za su zo su same shi ba, ba za a takura masa ba, saboda ya muku alƙawarurruka, shi ya san lokacin da Yesu ba zai iya cika ba, saboda haka sai ya ɓoye.